Haɗa tare uban matasa, Kwankwaso baba uban marayu. Duk wanda ya bar amana sai ya koma ɗauke-ɗauke. Sun kasa zuwa da canji, sai ka hau zakin arewa. Sun kasa zuwa da canji, sai ka hau zakin arewa. Jagoran tafiyar amana.
Dan Musa zaki uban gayya.
Musa zaki uban gayya.
Talakawa sun aminta da kai don ka saba da juya wuya.
Duk inda kake amana ce.
Rigingine bai zama kayi Kwankwaso kakura azabar makiya.
Musa zaki uban gayya.
Guda a cikin dubu Kwankwaso, siyasa ba ka yi dariya.
Duk inda kake amana ce.
Ci gari ke gudu kai ke da dawakai har da ma mahaya.
Musa zaki uban gayya.
Ko yau in sun kasa ka kasa mun san hajar ka za a siya.
Duk inda kake amana ce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuke gani, nan muna garin Munture kenan da ke ƙaramar hukumar Rano, a makarantar da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina a cikin wannan gari mai albarka. Kamar yadda kuke gani, shugabancin Kwankwasiya Reporters kenan da dattijawan Kwankwasiya Reporters waɗanda suka kawo ziyara ta wannan makaranta domin gani da ido. Mun zo kuma alhamdulillahi mun ga yadda abubuwa suke tafiya. Kamar yadda kuke gani, ga ɗalibai nan duka sun fito suna cikin wannan makaranta cikin farin ciki da kuma jin daɗi. So a madadin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna amfani da wannan damar domin mu yi wa dukkanin shugabanni na wannan makaranta godiya da al'ummar wannan gari bisa haɗin kai da suka bawa tsari-tsari na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsarin ci gaban ilimi, tsarin ci gaban al'umma, tsarin gina ɗan adam.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani nan kai tsaye kenan daga karamar hukumar Rano, wato garin Munture, makarantar da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi amfani da ranar haihuwarsa ya buɗe ta a lokacin a kakar shekarar 2020. Ƙungiyar Kwankwasiya Reporters Najeriya ta ga dacewar wannan lokacin shine daidai lokacin da aka buɗe wannan makaranta, an cika shekara ɗaya kenan. Dalilin wannan, ƙungiyar Kwankwasiya Reporters ta ebo kayan karatu don ta kawo wannan makaranta domin ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da yin karatu yadda ya kamata. To ga ɗaya daga cikin ɗalibai, me sunanka?
Sunana Abdulkadir Adamu.
Ajinka nawa?
Class 4. Muna marhaba da zuwan ku. Godiya abinda kuka mun gode. Wanda ya buɗa mana makarantar nan muka yi ilimin nan, abinda yake nema Allah ya bashi ma. Abinda ya sa gaba a zuciyarsa Allah ka basa.
Me sunanka?
Usaini Isiyaku.
To ga ka a wannan makaranta, na farin ciki zaka nuna?
Alhamdulillah, abinda kuka kawo mu wanda ya buɗe wannan makaranta, alhamdulillah, Allah ba shi alkhairi shi ma. Bari in yi karatu. Bismillahir rahmanir rahim. Washamsi wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma dahaha, wa nafsin wa ma sawaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man dassaha, wa qad khaba man zakkaha, kazzabat samud bi dagawaha, iz inba'asa ashqaha, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, fa kazzabuhu fa aqaruha, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, wala yakhafu uqbaha.
Ya sunanki?
Sunana Hasiya Sani.
Nan a ina muke?
Makaranta Kwankwasiya.
Kwankwasiya wanne gari kenan?
Garin Munture.
Zuwa yanzu wanne irin karatu ake koya muku?
Karatu yana da yawa gaskiya.
Kuma wanne irin ilimi kuka ƙara samu zuwan wannan makaranta?
Gaskiya mun samu ilimi sosai yadda ya kamata, mun gode, muna yin godiya.
Salamu alaikum. Kai, en godanake Allah da Allah laamiɗo waddi en nde nyandere. En godanake Allah, en godanake Kwankwaso gaddanɗo en ɗum makaranta ha keɓɗen ilimi bo ninnin nana. Amma to Allah laamiɗo jaɓi, en ɓeyday heɓki ci gaba e dow ɗum makaranta. En godanake ɓe hoɓɓe jottiɓe de hande.
Me kika ce kenan?
Cewa na yi an gode da wannan makarantar, da wannan kuma wanda ya buɗa mana wannan makarantar, muna muku barka da zuwa da wannan zuwan da kuka yi mana.
What is your name?
My name is Abdulkadir Adamu.
Abdulkadir Adamu. In which class are you?
In the class 4.
Masha Allah. Larabci fa za ka iya? Ma ismuka?
Ismi Abdulkadir Adamu.
Kaifa halukum?
Ana bikhair, alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allahu.
To, ku ɗaga hannu, kowa ya ɗaga kyautarsa mu gani.
Assalamu alaikum. Ɗaliban wannan makaranta, kamar da kuka faɗa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya buɗe muku wannan makaranta a Muntura, haka ne? To, muna yi muku fata alheri, kuma muna fatan wata rana ku zama Kwankwaso a duk inda kuke, haka ne? Kuna sha'awar kuma ku zama Kwankwaso? To, ku dage da karatu. Ku dage da karatu domin wata rana mu ma a cikin ku a samu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, haka ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Muna godiya da irin wannan gudunmawa da wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya Reporters take bamu, ko ta bamu a yau ɗin nan. Alhamdulillah, yau Kwankwasiyya Reporters ta samu damar halartar makarantar da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe a garin Munture. To, masha Allah, makaranta alhamdulillah ana samun abubuwan da ake buƙata a cikinta, domin gaskiya yara suna fahimta sosai yadda ya kamata. Kama da maganar harkar Arabiya zuwa boko zuwa Larabci, yana ka tambaya ga insha Allah zai baka amsa fiye da kake tunani ma.
Wannan guri da babu makaranta a wannan guri, yanzu kuma ta dalilinsa Allah ya kawo mana makarantar nan, da mu da 'ya'yayenmu da ainihin da matayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da jikokinmu gaba ɗaya. Gashi yanzu muna samun ilimi ta hanyar Kwankwasiyya. Shi wannan shugaba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana wannan makaranta. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kawai sannan mo wala ilimi anda no watta joɗodo e sakirwo muɗum ko e makwabcijo muɗum ko e no watta mu'amala muɗum e jama'are, heɓa nyamruki yeeso. Kullum al'amari muɗum gaɗa ɗum waɗina yeeso. To amma ta woodi ilimi, a heɓi ilimi kama no kamati, to falillahi alhamdu, komai e yahante daidai e rayuwa maɗa.
Wallahi ɗum farin ciki kay, min godake, min godake. Allah laamiɗo tabbitina alheri. Min godanake Kwankwaso, Allah laamiɗo hinna madujo makko, Allah hinna oya Musa, Allah laamiɗo hinna mo, Allah gafartanomo kay. Min godake, min godake, Allah laamiɗo sako e alheri.
Allah laamiɗo ɗaukako mo. Minon ma Allah laamiɗo waɗa ɗo woni hanya amin ɗum heɓki komi. Min godake e ɓikkoy amin e komi, hamin min keɓi mabuɗi. Mu ma muna karatun, mu ma iyayen 'ya'yan. Mun gode, muna ta karatu, muna ta samu.
Mu ne nan direbobin gidan Kwankwaso wanda muke ɗaukar ruwa muke kawowa, muna ba Fulani da kuma makaranta kuma gabaki ɗaya ana amfani da shi. Sakamakon yanayin aikin da ake yi a wajejen muke abun nan ɗinsu, duk muke ta taimaka musu da wannan abubuwa.